Ke ba ki gane ba ne, sanda aka rasuwan nan ina Nijar, kuma ban ma ji da rasuwan nan ba sai da sati 3, kuma na shigo Kaduna sau 3, ba na ban shigowa sai cikin dare, kuma da cikin daren da nake fita na ga mutane da dare.
Ko daga Nijar ne a ce yayi wafati abokinka, ba za ka iya tasowa ka shigo mota har in za ka iya samun jana'izan ka zo ka samu a kai shi ba. Abin da ke damun mu kenan. Idan kana da aboki duk kusancinka da shi, daga zaran da ya wafati shikenan ka manta da shi, ka manta da iyalin shi. Wannan kuma ba ɗabi'a ba ce, wallahi mu canza mu gyara. Abokantaka shine mutum ka kasance da shi tun duniya, sannan bayan ba shi ka kula da iyalin shi matsawar iyawarka, sannan kuma mu haɗu ran lahira cikin aminci da yadda, domin duk abin da muke yi a raye su bayan sun yi wafati suna gani kuma suna sane. Da haka ba za su ji daɗi a ce duk shakuwarka da shi bayan wafatin shi ka banza da iyalin shi ba.
Zaman ma a yanda yake tunanin iya tasowa din ba na yi. Iyaka da kace ina zaune a Zare, to a Zare ma zan iya a wata ban jin zan iya kwana a Zare su.
Ai ya kamata tsakanin ku fa kana dubawa ne, wata ran baka, wata ran kuma wani ne abokantakar ku take, wanda idan duk inda aka ga marigayi za a ganka. Ya kamata a ce ko daga ina ne ka kama hanya ka to baka nan ka dawo, ya kamata ka zo ga iyalin shi su ganka su ji sanyi, domin abokin mutum bayan yayi wafati idan iyalin shi suka gan shi suna jin sanyi da nutsuwa, tamkar sun ga wannan, musamman ma idan abokantaka tasu ta amana ce, suna zumunci sosai. Amma gaskiya bai kamata ba 'ya'yan shi yanzu za su iya manta da kai, ko kuma in suka ganka ma su yi banza da kai sakamakon ba su ganka a lokacin da mahaifinsu baya nan ba, kuma kai ne mai ba su baki da lallashin su a matsayin uba.
Gaskiya ne. To insha Allah malam, wannan maganar da ake na ji ta kuma na karɓi kuskure. In Allah zan tashi musamman takanas ta Kano ake cewa zan tashi dan gaisuwa ne. Banda gaisuwa ma ne wani abin da kamar yadda kika faɗa na tallafa insha Allah da wannan.
Allah ya baka.
Allah shi kyauta, na gode da wannan nasiha.
Rashin zuwa ka je ka gaishe ta saboda tafiye-tafiye sai ya hana ka je ka gaishe da mahaifiyarka, ba daɗi irin haka. Ya kamata ka canza, ko da da minti 10 ne yana da kyau ka je ka gaishe ta, tunda har ce magana kaga ta damu kenan.
Gaskiya ne, to a bata haƙuri insha Allah.
Duk kuma abin da mutum yake nema in har bai yi ma iyayen shi biyayya ba, lalle ba zai samu albarka
Gaskiya ne, gaskiya, to a bata haƙuri insha Allah zan ji.
To na san kayi ilimi ɗin, kuma littattafai ɗin da ka karanta ba za su amfani da kai da kuma face kayi aiki da abin da ka karanta. Don haka sai ka kiyaye.
Wancan kula akwai ɗan wani abu ne a ciki, wallahi da ma ban ɗan ci abinci ba sosai.
Ka duba su amma ne suka dawo makaranta suka ci, ban san ko sun rage ba.
To insha Allah.
Topic namu na abokai. Yanzu dai mun ji hanyoyin da zaka jarraba abokanai. Yanzu abin da ya rage mana shine nau'in abokai. Su waye ma abokai? Da wa ya kamata ka yi abokantaka? Duk ku tare mu don ku ji nau'o'in abokai.
Imam Ali alaihi salam yana cewa abokanka su uku ne, abokinka da abokin abokinka da maƙiyin maƙiyinka. Amma maƙiyinka su uku ne, maƙiyinka da masoyin maƙiyinka da kuma abokin maƙiyinka.
Yana nufin kenan su abokananka guda uku ɗin da abokinka, abokin abokinka zai zama ya abokinka nan, saboda in dai aboki na san Allah ne, kai ma ka duba wannan kaga kana son shi dan saboda Allah ne, to shi ma abokinka zai zama ya duba wancan ya ga yana son shi dan Allah ne, to kaga shi ma ya zama abokinka tunda duk hanyar ku zai zama ɗaya kenan. Sai yake cewa kuma da maƙiyin maƙiyinka zai zama kamar maƙiyinka kana ƙin shi, ila dan kana ƙin shi ne saboda bai ban hanyoyin Allah, to shi ma wancan zai zama yana ƙin shi kenan saboda bai ban hanyoyin Allah. To kaga duk kun zama kamar abubuwa ɗaya kenan, to duk sun kasance su ma abokananka ne. Sai yake magana kuma akan maƙiyinka, maƙiyanka guda uku, sai yake cewa da maƙiyinka, lallai maƙiyinka shi ko a ina yake, shi maƙiyinka ma da za a iya bashi wuƙa ma a ce sassare ka zai sassare ka, to tabbas maƙiyinka ne. Kuma da masoyin maƙiyinka, duk mai son maƙiyinka zai yi ƙila ma saboda kai ne ma yake son maƙiyin, ƙila ma dan bai son ka ne sai ya sa shi ma yake son maƙiyinka ɗin. Da maƙiyinka da masoyin maƙiyinka da abokin maƙiyinka, kuma abokin maƙiyinka ne zai zama shi ma abokin maƙiyinka, ƙila shi ma zai zama ƙila dan saboda kai ɗin ne yake abokantaka da maƙiyinka ɗin.
Haka ne.
To kin ga yanzu an maida shi a dunƙule shi abokantaka da hanyoyin da aka gane mai son ka dan Allah da hanyoyin da aka gane wanda kawai ya zo ya ha'ince ka ne, suna nan da yawa, da kuma a'immai gaba ɗayansu alaihimus salam suka yi magana a kansu.
Gaskiya da yawa.
Kuma ya kamata lallai jama'a mu hankalta sosai akan duba mutanen da ya kamata mu yi abokantaka da su da hanyoyin da za mu jaraba su.
Mu hankalta.
Dan jarabawa gaskiya in ka duba jarabawa za ka gani abu mai sauƙi ne. Za ka iya jarabawa in dai da tsakaninka da Allah kana so ka yi abokantaka, kana so ka yi aboki, ka so shi kuma dan Allah kuma tsakanin da Allah.
Abu shi wai hanyoyin jarabawa nan gaba ɗayansu masu sauƙi ne gaba ɗaya, ga a lokaci ɗaya za ka ko so ɗaya ne aka samu kawai ka jaraba shi, in ya ci jarabawan sai ku samu babbar rabon da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa akan masu so an dan Allah da masu ki dan Allah. Jama'a, nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin ni Ummu Kulsum Mikael da abokiyar aiki na
wato Maryam Abdulsalam.